Kallon mu masu sauraron mu, ga haɗuwar Shagirgirbau da Hannafi.
Ƙwarai kuwa.
Gashi an haɗu.
To, assalamu alaikum. Farko dai zan ce a masoya manzo Allah sallallahu Wannan shine babban ɗan gidan a marigayi, Allah ya ji ƙarai, Rabilu Musa Ibro, wanda ya bada gudunmawa a cikin harkar Kannywood.
Sallallahu alaihi wasallam. Fim. Gaskiya ne.
A cikin harkar celebrity, Ibro kowa ya riga an aka ce Ibro ba ma sai an ce komai ba. Kowa ya san wane Ibro. To don haka gashi da bakinsa zai muku sallama kuma zai gabatar da kansa, da fatan kuma za ku yi masa addu'a, Ubangiji Allah ya taimaka mana.
Suna yi ma, sai dai a ci gaba.
Yau.
Gaskiya ne.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum
Suna na Hannafi Rabilu Musa dan Ibro, kuma na shigo wannan harkar ne in Allah ya yarda da kamar niyyar yadda mahaifina ya shige ta, to ni ma yanayin kallon sa ɗin da nake kuma na ga ya mutu, ba za a wayi gari rana ta faɗi ta mutu ba, ta faɗi rana ta fito ta faɗi ba a ce masa Allah ya ji kansa ba.
Wannan gaskiya ne. Wannan
Gaskiya
Ba a yi masa addu'a ba. To sai na ga wannan abu da yayi mai kyau ne. Aiki ne mai kyau.
Wannan gaskiya Gaskiya ne.
To ni ma na kadarta a raina nake cewa in Allah ya yarda ko ban yi shi ba zan kwatanta in Allah ya In Allah ya yarda.
Gaskiya Wannan gaskiya ne. Dan da ya gaji uba. To don haka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku ci gaba da kallon mu da nishaɗantarwa da muke yi da kuma muke wa masoya I love you.
Alaikum masu kallon mu masu sauraron mu, yau ma gamu da celebrity. Jarumi wanda duniya ta sani, mun yi hira da shi yau a tashar DZ Hausa TV.
Gaskiya ne, wannan
Har gida muka biyo shi don muna buƙatar hirarsa.
Mun zo ya daɗa mana suna ba.
Eh.
Ai, ku kun ƙara
Mun zo zai daɗa mana suna.
Ai ku kun ƙara min suna kuwa, Allah ya muku albarka da kutuma durin ku.
To mun gode masoya, yau misalin ƙarfe 8 ɗin yau na dare za mu saki hirar nan.
Yawwa, masoya. Yawwa masoya, to sannan ga ni kuma ina miƙo gaisuwa ga mutane na sun kawo min ziyara kafa da kafa. domin su ga sele ido da ido, ganin annabin tsohuwa ƙuru-ƙuru.
Gaskiya ne. Gashi ko mun gani.
Ka san celebrity, ka je gida ka ji matarka tana "I love you."
Love you.
Wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kun san ni, suna na Hannafi Rabilu Musa ɗan Ibro. Sannan ina daɗa gaya muku yau ma fa mun yi babban kamu, muna cikin ta tsundum wannan tashar tamu mai suna Kilina Hausa TV da ƙayatar da ku da nishaɗantar da ku. Muna nan muna jero muku abubuwa sala sala, zankaɗa zankaɗa, ƴan luwai luwai domin nishaɗantar da ku. Don haka ku ci gaba da kallon tashar Kilina Hausa TV. Sannan kar fa ku manta a danna mana ƙararrawa, sannan kuma a danna mana subscribe. Kilina Hausa TV taku ce, tamu ce, za ku ga ganin abubuwan jama'a. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Haba, dan mahaukaciya ne ni, ina da 10,000 yanzu kai da saura 1,500 ka ce ba zan abu nan ba. A wallahi tallahi ni ma ko ta yaya ne na rage kuɗi.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai, yan iska ne sai suka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.